أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وعلى آله أقدم الذين. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na wato mun dawo kan shirinmu na tambayoyi da amsoshi kamar yadda mu yi ba mu samu kammala su a jiya ba. Yau in Allah su yarda za mu zo mu ɗora a kan inda muka tsaya, mu amsa gurgudu abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Mai tambaya na gaba inda muka tsaya jiya yana tambaya kan ya ce sunansa Attaga Zuciya Rima, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Maulana, muna ziyara daga ƙasar Kamaru. Tambaya ita ce, mutum ne ya shaida wa mutane ya saki matansa shika uku daban-daban. Daga baya mahaifiyarsa ta ce a lokacin da ya yi shika na biyu ta shiga ɗakin surukanta ta ɗauki takardar shikan ta tsaga. Wai ta ce wannan ba ta yarda da shikan ba. Shi kuma mijin ya riga ya gaya mata matar shi shikan, amma yanzu matan ta dawo gidan mijin, da akwai auren babu ko babu? Mun gode. To maganan sake mace, matuƙan mutum ba mahajuri ba ne, misali yana da matsala na hankali, yana ƙarƙashin kulawan iyayen shi, duk abin da zai yi sai iyayen sun zartar, kama daga shika ɗin ko kyautan dukiya ko wani abu. Wataƙila bai kai maturity ba ko kuma ana tuma hankalinsa, ta za a ce wannan a bari sai iyayensa sun zartar da duk wani abu ko waliyansa sun zartar da abin da ya aikata. Nan ma waliyai maza ba mata ba. To wilaya ta mahjuri ba ta tana hannun namiji ne, ko babansa ko wani guardian ɗinsa. Amma matukan yana da cikakken hankali kuma ba mahjurin ba ne, to dole ne zai zama in bai shika shika ta yi. Uwa ba ta isa don ta yaga takardar shika ta ce ba ta yadda ba, shika bai yi ba, to sai dai ta ce ya maido ta inda sauran dama, amma shikan da aka yi yayi. Uwa zan Nana ta tana da dama in ɗanta ya shika ta ce masa ban yadda ba ka maida ta, amma fa bai ɓata shikan, shikan ya riga ya yi, dole za a ƙidaya da shi. Da aka shika uku kam sun tabbata tun da lokuta daban-daban, kuma gashi ya kafa shaidu, kuma ita ma matar ya gaya mata. So dole haka za a daure a bi dokan Allah, ta je ta wani auren tukunna, sannan ta dawo gidan mijinta, matukan dai sakin sun kai uku yadda ka faɗa. Wallahu ta'ala alam. Sai Muhammad Al-Amin ya ce masha Allah. Sai Abba Abdullahi Azare ya ce assalamu alaikum Maulana, tambaya ta ita ce akan kiran sallah a Makka aka kiran sallah a Makka aka fara ko a Madina? To a karatun Bulugul Maram na ji ka ce a Madina, to amma na ji maluma kuna cewa lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya musulunta ya ce Bilal ya hau kan Ka'aba ya kira sallah. To shin nake neman ƙarin bayani akan hadisan nan, a Makka ne ko a Madina? Na gode, Allah ƙara mu rana shera mu, amin. To maganar kiran sallah dai jumhurin malamai duk sun tafi a Madina aka fara, saboda ana aka gina masallaci. A Makka, zaman Makka babu kiran sallah don ba buƙata, saboda mutanen duk suna haɗuwa a Darul Arkam, Ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ke biya musu Qur'ani lokacin sallah kuma ayi sallah. Kuma kafirai ba sa bari ma sallan a yi ta a jikin a gindin Kaba, balantan har a kira masalla. Musulunta Umaru bai ba da dama a ce wai a ce a kira sallah a masallaci ba a lokacin, amma musulunta Umaru ya ƙara musulmi ƙarfi. Bayan ya musulunta shi da Hamza ibn Abdul Muttalib, nan ne aka fara fitowa daga Darul Arqam aka zo masallaci aka yi sallah. Amma ba wai daga lokacin abin ya ɗore ba, ya zama kafiran sun ci gaba da matsawa da kuma rashin ba da dama. So maganan Bilal ya hau kan Ka'aba lokacin Fathu Makka ne, ba wai lokacin da Umar ya musulunta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan Ka'aba ya kira sallah, ba sai na Umaru ba. So an haɗa ka haɗa maganganun ne daban-daban wuri guda. Amma kiran sallah a Madina ne lokacin da aka gama gina masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su ya shawara da su, ya kamata mu riƙa sanar da jama'a lokacin sallah yayi. Wani ya ce ni na gana su lokacin sallah ya hura kawo, ya ce la na faru ka filin Yahud. Wani ya ce lokacin sallah ya rasu sallah a hura wuta, mai hura wuta ne faɗa da farko. Wato an ga haƙi da rana za a fito, inda da za a ga hasken wuta. Ya ce la na faru ka filin majus, ba za mu bauta Allah da hura wuta kan majusa ba. Wani ya ce a hura kawo, ya ce la na faru ka filin Yahud, ba za mu bauta Allah da hura kawo kamar Yahuda ba. Wani ya ce a buga ƙararra, ya ce la na faru ka filin Nasara, ba za mu bauta Allah da buga ƙararra kamar Kiristoci ba. So wannan sai nuna cewa wato aka watse ba shawara. Da dare sai Abdullahi Zaidin ibn Abdurabbi al-Ansari al-Khazraji ya mafarki, ya ga wani mutum da kyakkyawan kama, ya gan shi da kawo, ce ina za ka je? Ce zan je hura musulmi lokacin sallah. Ya ce ba na koya ma abin da ya fi hura kawo ba. Sai ya koya masa kiran sallah nan da muke yi. Da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce haziru ya haqqi iza fa'alqihi ala Bilal fa innahu anda minka sautan. Ya ce wannan mafarki na gaskiya ne, ka je ka biya Bilal ya fi ka murya. To daga nan Bilal ya hau ya kira, sai Umaru ya ji kiran sallan yana gida, ya fito ya ce shi ma ya mafarki irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tabbatar mana kenan. Wannan shine alakan kiran sallah da Sayyidina Umaru da Bilalu a Madina, ba a Makka ba. A Makka kan hawa kan Kaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce hawa kan Kaba a lokacin. Allahu ta'ala ala wa alam. Sai Muhammad Tayyib yake cewa Allah ya ƙara muku lafiya Maulana, hukuncin zakkar kayan gona idan mutum biyu suka haɗu suka noma gonar gado, shin ya hukuncin zakkarsu? Idan sun haɗe zakkar ta hau su, ta hau kansu, idan kuma an raba bai kai zakka ba, shin ya hukuncin yake? To shi ƙa'idan zakka walau na dabbobi ko na irin wannan waɗanda aka iya haɗawa ko a noma gona guda, ka ce gonar gado ga alama gona guda ce aka noma, tun an noma tare aka girbe tare, to sai a fidda zakka ma tare. Za a fidda 1 bisa 10 idan ruwan sama ne ya shayar, ma'ana in ya kai nisabi khamsatu ausuqin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laysa fi ma duna khamsati ausuqin sadaqa, babu zakka hatsin da bai kai wusuƙi 5 ba. Kowane wusuƙi ɗaya kuma sa'i 60, kowane sa'i ɗaya kuma arba'atu amdadin nabi muddin nabi sallallahu alaihi wasallama. To sai a ba da 1 bisa 10 in ruwan sama ne. Idan kuma wato idan kuma ba ruwan sama ba ne, ruwan wato irrigation ne, irrigation aka yi, an yi baruwa, to sai a ba da kamar noman rani sai a ba da 1 bisa 20. Idan kuma rabi ruwan sama rabi noman rani, to idan an kasa gida 10 sai a ɗauki wato guda ɗayan a kasa shi gida 10, a ɗauki bakwai da rabin bakwai, shine zakka. Wallahu alam.
Amma za a fi da zakkan gaba ɗaya ne, tunda a gona guda aka noma. Sai Abdulsalam Muhammad Khalid yake cewa, Maulana, muna buƙatan ƙarin jan hankali akan lamarinmu na lazimi da wazifa. Wasu suna zaune za a fara amma ba za su shigo ba sai an yi nisa. To wannan ka gaya musu riƙa shigowa a riƙa yi da su. Inda kuɗi ake rabawa ba za su yadda sai an kusa gama su zo ba. In abinci ake rabawa wataƙila in suna jin yunwa ba su yadda sai ya kusa ƙarewa zo su amsa ba. To don me Allah na gwanjon rahamarsa sun yi imani hakan ne, sun yadda abin da ake raba ya fi kuɗi, amma kuma in kuɗi ne ba su zauna da dakali suna jira sai an kusa ƙarewa ba. Ko an ce kar ku damu, ku yi zaman ku, kuɗin nan ba za su ƙare ba. Ko an jima ku za ku samu ce a mu dai gara fara ba mu. To a addini ma ana so mutum ya riƙe Allah yadda Allah ke kirari ma annabawansa, wa yad'una na ragaban wa rahama. Yana cewa addu'a ragaban wa rahaba wa kanu lana khashin. Annabawa suna addu'a suna mana, suna addu'a suna kiran sunan mu inji Allah, cikin kwaɗayin su samu abin da muke da shi da kuma tsoron kamun. To inda annabi da ya fi kowa samu rabo wurin Allah yana nan cikin yanayi na tsoron Allah da kuma kwaɗayin abin da Allah ke ba da sa, yadda annaba sun fi kowa samu da yawa. To kaga mutum bai samu abin da zai ce wai ba zai abin nan ba. Wannan kenan. Sai Adamu Usman Sambo ya ce mai ciwon tuberculosis domin tsoron raba cuta baya zuwa sallar jam'i, me hukuncin sa? Ai daman bai kamata ya zo ba. Wanda yake da tuberculosis, TB kenan, yana tuberculosis ba zai fito sallar jam'i ba don kar ya yaɗa ciwo, saboda ba a yadda mutum yana da ciwo zai iya yaɗa jama'a kuma ya shigo cikinsu ba. Addinin da bai yadda wanda ya ci tafarnuwa bakinsa na warin tafarnuwa ya je jam'i ba, kar ya je ya cutar da jama'a a masallaci da warin tafarnuwa. Man akala hazi shajarat ko min hazi shajarati fala yaghsha masajidana. Wato mutumin da a musulunci an hana mutumin da ya ci tafarnuwa ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ci zuwa masallaci saboda kai da mutane da warin tafarnuwa, ina ga wanda yake fama da ciwon TB. To da haka shari'a ba ta yadda ya zo ya cutar da bayin Allah ba. So sai ya ƙaurace iya tsawon lokaci da aka nema, da aka ce ya ƙaurace wa al'umma kar ya zo ya sa musu ciwo. Za a yi quarantine ɗin shi, wato za a killace shi saboda gudun kar ya je ya yaɗa ciwo. Wallahu a'lam. Ta wannan kenan. Sai Bashir M Taju Ikara ya ce assalamu alaikum. Sai Allah ya ƙara lafiya. Tambaya a nan, shin idan mace ta yi aure sau uku, kowane gida tana da ‘ya'ya, to idan ta rasu rabon gado daidai zai za a yi koko na namiji ya fi na mace? Na gode. A shi rabon gado ba ruwansa da cewa ‘ya'yan a gida ɗaya aka haife su ko gida daban-daban. Inda ‘ya'yan marigayi ne dole ne zakar mislu haddil unsayin, shine yusikum lafi auladikum lizzakar mislu haddil unsayin, ba ruwansa da maganan a gida ɗaya ko gida daban-daban, dole haka za a raba. Wanda kawai za a kirba musu daidai namiji da mace su ne ‘yan uwa li'ummi. Wa in kana rajulun yarsu kalalatan aw imratun walau akun aw uktun, wannan akun aw uktun li'ummai ne waɗanda suke ta wajen uwa, to su ne za a raba musu falikullu wahidin minhum sudus. Wallahu ta'ala alam. Sai Aliyu Kabiru Malafa, shi addu'a ya ce Allah ji kan Maulana shi ya ƙara kusanci ga shugaba, amin. Sai Hamis Abdallah Azare ya ce assalamu alaikum ya shek, Annabi Ibrahim ya kasance ɗaya daga cikin annabawa biyar mafiya girma, kuma ma'asumai ne annabawa gaba ɗayansu, ba sa saɓon Ubangiji. Amma ya faɗi wani abu wanda irina ke buƙatar ƙarin bayani. A lokacin da ya kalli tauraro ya ce shi ne Ubangijinsa, bayan tauraron ya kauce ya kalli wata ya ce shi ne Ubangijinsa, har dai zuwa ƙarshen ayar. Ina buƙatar yadda kwata-kwata za ta ƙwaƙwalwata za ta ɗauka. Na tabbata rashin fahimta ta ce ta sa ban gane karatun ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ka faɗi gaskiya, rashin fahimta ne ana ka ganewa, amma annaba masu mai ne ittifaƙan ba sa sabo ko da kafin aika, barantana kuma bayan aika. Kuma in ka ji farkon karatun ai kirari aka masa. Wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Allah ya ce a haka ne muka nuna Annabi Ibrahim malakutun Allah, wato mulkin Allah na su cikin sammai da ƙasai, don ya zama cikin masu yaƙini. Annabi Ibrahim mutum ne mai shauƙin samun yaƙini. Idan ya taɓa cewa Allah arini kaifa tuhil mauta, Allah nuna mun yadda kake raya matattu. Ya ce awalam tu'min, yanzu Ibrahim kai ma baka yadda ina raya ba? Ce a ƙwarai bala na yadda, walakin liyatma'inna qalbi, saboda zuciyata ta nutsu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana in yi zo na ayin sai ki ce sabbai na haqqu bi shakki min Ibrahim, saboda irin wato ladabi da tawadu na manzon Allah sai ce ai mun fi Annabi Ibrahim cancanta ma mu yi shakka da ya ce walakin liyatma'inna qalbi. Yana faɗi ne saboda tawadu alaihi salatu wasallam, amma annabi ya fi dukkan halittar Allah. To a taƙaice wancan karatu ya ce karatun ya fara da masa kirari ne. Ba za a yi mutum kirari akan shirka ba, ka sani. Bayan da Allah mutum ya faɗi kalmomi na shirka Allah ya masa kirari. Amma ce ai wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma falaqa qala uhibbu al-afilin, falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, falamma falaqa qala lam yahdini bila kulli min al-qawmi ad-dallin, falamma ra'a shamsa bazigan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma falaqa qala inni bari'un mimma tushrikun. Shi Annabi Ibrahim alayhi salam a irin falsafa da Allah ya bashi na iya dawa da janye mutane daga abin da suke bautawa, wato yana so ya yi wa'azi ma masu bautan tauraro, ya janye su daga bautan tauraro, ya kuma yi wa'azi ma masu bautan wata, ya janye su daga bautan wata su kuma bautan Allah, ya yi wa'azi ma masu bautan rana, ya janye su daga bautan rana ya kawo su bautan Allah. Da ya je ya sami suna bautan wata, dare ya yi, sai ya ga suna cewa wata ne Ubangiji, sai ya ce haza rabbi. Shi hazan nan da Allah yake yi, amma shi yana so ne su su fahimta, wato su ɗin su ɗauka tauriya. Akwai abin da ake kira tauriya da Larabci. Su yin sun ɗauka kamar da tauraron yake yi da ya ce haza rabbi, bari mu bi su mu gani. Da tauraro ya faɗi sai ce musu to me za ka yi da Allah da zai kauya barka? Na ɗauka komai zai kauya bar Allah. To in dai za ka bauta Allah da zai kauya barka, to da ya barka kuma hannun wa ya barka? La uhibbul afilin, ba na son waɗanda suke faɗuwa. Wanda nake bauta a zama yau ya faɗi ya banni, to ina Allah kuma? Hankali ya ba zai kama ba. Kaga sai ya janye su daga bautan tauraro, suka gane tauraro ba Allah ba ne. Falamma ra'ar ƙauna bazigan, da wata ya fito ya bayyana bazigan, ala haza rabbi, sai ce wannan shine Ubangiji na, ku zo mu je wannan ma mu ga gudun ruwansa, yadda muka ga gudun ruwan tauraro tare da masu bautan tauraro, har ya faɗi suka gane tauraro ba shine Allah ba. Kuma masu bautan wata ku zo mu raka watan nan mu gani. Shi da ya ce haza rabbi, har zuciyarsa yana nufin Allah ne, amma su tun sun faɗi wata, bismillah mu raka watan mu ga ƙarshen sa. Falamma afala, da watan ya faɗi, ce to kun gani an taɓa Ubangiji kuma ya faɗi ya barka, to ya barka hannun wa? Ai sai dai kika faɗi ka bar shi, tunda kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Falamma bara qala in lam yadin, lallai Ubangiji ya bai shirye ni ba, to la akunanna min alqawmi dallin, zan zama daga cikin waɗanda suka bata ni ma. In ba ka bai shi zan riƙe wanda yake faɗuwa. Falamma ra'a shamsa bazigatan, kaga yadda tauraro bai kai wata ba, haka wata bai kai rana ba. Shi yasa aka fara da tauraro ne ƙarami, Sai ra alƙamara bazigan, sai ra shamsa bazigatan. Shi yasa ita ana ta yake haza rabbi ya za akbar, wannan shine ubangiji na saboda ya fi girma. Shi a zuciyarsa da Allah yake, amma yana so ya wahamtar da masu bautar rana su gane cewa ya mu raka ranar nan yadda muka raka tauraro ya faɗi, muka raka wata ya faɗi, shi ma ranar mu raka shi mu gani. Da ya faɗi sai ce to yaushe ubangijin da yake sama yake halittar sammai da ƙasa yake riƙe da su yake musu koma ya ce wai ya faɗi, su ko su tsaya su yi me? Tunda mu dai ga mu nan, shi ita kuma ranar ta faɗi, mu ga mu nan. Falamma afalat kenan, qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun. To ku gane wannan ya nuna muku ni dai da ni da duk wanda zai ji magana na, innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani fa innahu sayadi. Ara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa abakumul aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. To shikenan, haza akbar. Falamma qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun, ba ni ba abin da kuke haɗa Allah tare da shi, ni dai kun ga tafiyata. Kaga ya janyo mutane da yawa, ku zo ku ga alƙiblata, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati, ni na miƙa fiskata, na miƙa tunanina da hankalina da komai da zatin jikina ga wannan wanda shi ya halicci sammai da ƙasa. Da ganin tauraro ka san bai iya halittar komai ba. Kana iya faɗin wayansu qualities na tauraro, amma baya ciki cewa qualities ɗinsa shi ya halitta ba ne, shi ma kansa halitta ne. Haka wata da ganinsa ka san halitta ne. Haka rana, kai ka san bai halicci komai ba, sai dai shi an halicce shi. To shi yasa bai ce inni wajjatu wajhiya lillahi ba, sai ce lillazi fatara samawati wal arda hanifa. Na miƙa mafiskanta ta gaba ɗaya da zatina da fiskana da jikina zuwa ga wanda ya ƙagi fatara, ba kalaka nan ba, fatara, wanda ya ƙagi halittun sammai da ƙasai, ya ƙagi halittun sammai, wato yadda ya halicce ta da kuma ƙasai gaba ɗaya. Hanifan, ina mai bin hanya daidai, wa ma ana minal mushrikin, kwata kwata ban taɓa zama cikin masu shirka ba. Kaga ya baka amsa a baya da ya ce falamma janna lailin aka kan ala zarabi da aka kabar ba zan ala zarabi da shi ba zan ala zarabi zakbar. Duk da haka wa ma ana minal mushrikin. Shi yasa duk Qur'ani babu annabin da ake korewa shirka sai annabi Ibrahim. Dalili, saboda waɗannan ayoyin kar su baka wahabi ka ɗauka shirka yi. Annabi Ibrahim alqur'ani ya ce wa ma kana minal mushrikin, summa ana ilaika an tabi Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin. Shi kansa kuma ya ce wa kansa wa ma ana minal mushrikin. Kaga shi kadai ne ake korewa shirka, saboda an san wannan ayoyi za su iya rikita mutum, ba yadda zahirin su yake haka suke ba kwata-kwata. Yana nufin cewa da Allah yake magana ba da su, amma kuma ƙoƙarin sa ya janye su ya raba su da wancan abu abe baɗai ya kasu kan hanyar Allah, kuma yayi nasara yayi haka ne. Wannan shine. Kuma sannan ya nuna yadda halitta take fana'i ta ƙare, kullu man alayha fanin wa yabqa, yadda tauraro ya faɗi, wata ta faɗi, rana ta faɗi, komai haka zai faɗi ya bar Allah zatinsa a wanje. Wannan shine karatun masu marifa da suke kai makami na fana'ul khalqi ko fana'ul ghairi. Duk abin da ba Allah ba zai kare bar Allah. To in Allah ne kai wanzaje, kaga ya tabbata Allah ne samamme samamme na dindindin. Duk wanda ba Allah ba samuwansa yana ɗaure ne da wasu zuruf na lokaci da zarafi na wuri, zarfu zamanin da zarfu makani. Ko duk wani samamme da ba Allah ba, wayannan zarfai guda biyu da na zamani da na makani su ne suke haddada samuwansa. Zarfu zamani ya haddada iya lokacin da ka samu daga farkon farawanka zuwa lokacin da aka daina ka. Zarfu makani ya haddada iya wuri inda ka samu, don ba ko ina ke akwai ka ba, yadda ba ko wani lokaci ke akwai ka ba, haka ba ko ina ke akwai ka ba. Shi kuma Allah ko ina akwai Allah, kuma kowane lokaci akwai Allah. Kaga kenan dangane da Allah komai babu shi sai Allah. Allah kaɗai ke sami. Duk wanda ba shi ba ya zama iya zarafin da yake sami ne kawai na zamani da iya zarafi da wuri da yake na makani. Amma Allah kaɗai shine mai samuwa mutlaki da ba amar iyaka da lokaci ko da wuri ko da wuri. Allah ya wuce wuri, ya wuce lokaci, subhanahu wataala. To wannan a taƙaice kenan. Da fatan Dan uwa Hamis Abdullah Azar ya gane. To wannan sai Zailani Yakubu yake cewa, assalamu alaikum malam, akwai hadisi wanda ya ce idan kana sallah kana kallon inda kake sujjada, sai kuma na ji wani malami ya ce gaba ake kallo, ya ce ta haka wani lokutan sahabban Annabi sallallahu alaihi suke gane wace sura yake karantawa idan yana fata, idan yana yi fatan alkhairi. To sallah an fi so mutum ya kalli maudi'us sujud, wurin sujjada ake so ya kalla, ba ya ɗago kai ba. In ya ɗan ɗago ɗin ma dai ya riƙa koma wurin, kada ya riƙa inda aka haramta a kalla shine a kalli sama na sallah. Akwai hadisi da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam latantahunna an rafi absarikum ila samai aw la yuqdafanna absarukum aw kama qala ma zamana ko la tuqdafan, yake cewa ko dai ku daina kuna sallah kuna daga kai ku kalli sama, ko kuma wato a ɗauke ganin naku gaba ɗaya ku daina gani saboda tsoratarwa na kallon sama. To an fi so a kalli mawdu'us sujud ko kuma an ɗan ɗaga ɗin dai, amma maganar cewa suna kallon sa kuma ta gaba har suke gane na karatu, wannan farkon lamari ne, farkon sallah ne, lokacin wasu umarnin ba su zo ba. Ita sallah in ka ji farawanta da wasu lokuta za ka yi mamaki. Da in ana sallah mutum ba zai zo wai ya zo ya samu wai an yi raka ɗaya a sallame ya zo ya rama ba, haka ake yi ba. Da yadda ake in ka zo ka samu ana sallah sai ka taɓa wanda ka samu a samun baya, ka taɓa shi ka masa haka, yaya raka nawa kai, biyu ko uku, nawa? To duk yadda ya gaya ma, sai in ya ce raka'a biyu akai ko raka'a ɗaya ko uku, sai kai maza maza ka yi raka'a ɗaya ko biyu ko uku nan ka kamo liman. Kana kamo liman sai ku ƙarasa sallah tare ku sallame, shi kenan ba wani maganan biyan sallah. Da haka ake farkon musulunci, farkon lamari kenan. Kuma kullum haka, kullum haka. Wata rana Mu'azu dan Jabal ya zo, da ya zo sai bai magana da kowa ba, sai ya bi sallah yadda take. Ana idarwa sai ya tashi ya rama abin da ake bin sa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga yau Ma'azu ya sunnanta muku yadda ake ramuwan sallah. Ma'ana yadda Ma'azu yayi daga yau shi za a koma yi. A daina wai mutum ya yi maza maza ya biya wanda aka wuce shi zai kamu. Da in ana sallah ana surutu ana magana, ka tambayi mutum lafiya ya gajiya, a zuban ganka a kasuwa ba, ana surutu ana sallah. Da farkon musulunci. Sai da Alkur'ani ya sauka cikin Bakara, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. To da aka ce musu wa qumu lillahi qanitina, sahabbai suka ce daga ran nan sai muka daina surutu a sallah, aka daina magana gaba ɗaya. Amma da ana magana. So duk akwai irin waɗannan waɗanda wanda suka yi karatu duk sun san da wannan cewa ba a hujja da in ka karanta abu an ce da an kalli kaza ka ce wai har yanzu. Wannan magana da kake cewa suna kallon gaba yana karatu, ai lokacin da suka tambaye shi, mun ga in ka kabbara sallah kafin ka fara karatun sallah kakan yi shiru, sai muka kamar kana karanta wani abu amma ba ma jin muryanka, me kake karantawa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya aka yi kuka san ina karanta wani abu? Sai suka ja su layin muna bayan ka muna ganin yadda gemun kake motsawa, alaman kaman kana karatu. Sai ya ce musu to ga abin da nake karantawa. Ya gaya musu na bayan Allahumma na addu'a na Allahumma ba'id baini wa baina kaza ya kama ba ta bainal mashriq wal maghrib, da tawjihi wajjatu wajhi alladhi fatara samawati wal ardi wa ma ana min mushrikin, a wata riwaya da tasbihi na la ilaha inda ya ta ta'ala jadduka zuwa ƙarshe. To a nan mazabar Shafi'iyya sai ta ɗauki taujihi tana yi a farko bayan kabbara, ita ko mazabar Hanafiya ta ɗauki tasbihi tana yi. Sai ya zama mazabar Malikiya ita ba ta yin kowanne a ciki, amma malaman Malikiya sun yadda a yi a nafila amma ba yi a farilla. Dalilin su kuwa da ya kamata ya farilla annabi ba sai sun tambaye shi ba zai koyar. Kuma a tambayar sa ma sai da kaman tambaya ne kaman yayi kama da na kwakwa misali, sai da suka ce ya tambaye su ya aka yi kuka san ina karatu, suka ce mun ga gemun ka na motsawa. To kaga kuwa shi yasa Maliki yadda ya nafila amma ba ya farilla.
To waɗannan da shi ne abin da yake akwai. Wallahu ta'ala alam. Sai wannan ɗan uwa Nasir Nuhu yake tambaya, yake cewa a salatu tasbih shin ana yin subhanallahi walhamdulillahi bayan an yi tahiyya ne ko kafin a yi tahiyya? A in an zauna an yi tahiyya sai a yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar. A kowane canji sai an gama karatun wannan na sallan sannan sai a biyo da tasbihi. Misali a ruku sai an gama addu'o'in ruku sannan a ce subhanallahi walhamdulillah. A tsayuwa sai an yi fatiha da sura sannan ake to haka ake. Dauda Busa ya ce salam, Allah ya ƙara lafiya malam. Menene hukuncin matar da take zaune da miji fasiki ko kuma shi mijin ya zauna da mace fasika a zaman aure, ko akwai wajibcin raba auren daga waliyai? To ya dogara, tunda shi fasikancin ba ayyana wani iri ba ne, kuma shi abin da ke jawo shi kan aure ba wai halayen fasikanci na mijin ko na mata ba, a'a, su sun ga za su iya haƙuri da zaman da yana ba ta haƙƙinta na aure da sauransu, kuma za ta yi haƙuri da shi. A haka fasikanci wani sabo ne tsakaninsa da Allah, bai shafi matarsa ba. Haka ita ne ma nata zai iya shafan shi, saboda za ta je ta ɗauko ɗan da ba nashi ba ta ce nashi ne, amma shi nasa ba ta inda zai cuce ta, sai dai cututtuka irin na zamani da ake ɗauko a kawo mace. Kuma ya ci mutuncin ‘ya'yanta, ya ci mutuncin ta, za a ce mijinta mutumin banza ne, amma ba zai cutar da ita as much as kamar ciwo da zai ɗauko mata. Amma ita in ta yi fasikanci tana matan shi, to za ta zo ta ɗauko wani ɗan waje, ɗan wani ƙato ta liƙa mata ke ɗansa ne. Shi yasa nata ya fi cutansa, amma nashi ba za ba ta inda za a tambaye ta ko wani, amma nata zai cuce shi dan ɗan waje za a ɗebo a kawo masa, amma nata ma da cutarwa ma bai kai nashi ba. To wannan idan ita ɗin ma kenan fa da yake da haƙƙi cewa kada wato ta ɗauko ɗan wani ta bashi, ita fasika ne, shi ɗin ma in ya ga zai zauna da ita haka yi haƙuri, to shari'a ba ta tilasta shi ya saki matarsa in matarsa fasika ba ce, sai in shi ne ya ga ba zai yi haƙuri da ita ba. Saboda wani mutum bawan Allah ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, matata inna imra'ati ko inna zawjati la taruddu yada lamisi, matata duk wanda mi kwano ba ta tura hannunsa, cafewa take. Yana so ya ce matarsa tana bin maza, amma yana tsoro kar ya faɗa ƙarara a ce ina shaidu guda huɗu, in bai ka ba masa hukuncin ƙazafi bulala 80, ba za a ƙara karɓar shaidansa ba har abada, kuma da ya zama fasiki. Gudun haka sai ya zaurancen da annabi ya gane me yake nufi. Ya Rasulullahi, wallahi matata ina in la taruddu yada lamisin, duk wanda ya miƙo hannu zai taɓa jikinta ba ta hankali shi, yana nufin tana bin maza. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fi kowa fahimta, ya gane, sai ya ce masa tsallika, ka sake ta. Sai ce lakin ni uhibbu, sai ce wallahi Rasulullahi ina son ta. Sai ce to amsika. Ya ce ina son ta haka ya Rasulullahi, to ka riƙe ta, saboda ya san cewa ko ya sake ta to tana kowa mika hannu wata tana karɓa, ba na tsohon mijinta an yi mika dole ta karɓa. Da haka ga kenan zai zama wato shi ɗin zai zama shi ma yana binta ta hanyar banza kenan. To gara akalla shi ɗin ya zama dai shi dai ta hanyar kirki ne. To wannan shi ne, wallahu ta'ala alam. Sai to ba wajibcin raba aure daga wurin waliyai matukan sun yadda su zauna a haka. Shi wancan sabon Allah ne tsakaninsu da Allah, wannan kuma zaman aure ne na ibada mai zaman kansa. Sai dai in akwai cutarwa, wala tumsikuhunna dirara litatadu, in yana cutar da ita to wannan akwai yiwuwar araba, a yi shawara in ya kama araba, duba irin nau'in cutar wannan kenan. Wallahu alam. Sai Siraja Abubakar yake salam maulana, meye matsayin fatiha ga mamu, farilla, sunna, shukran jalila. To